Labarai, al'ummar yankin sun ci tuni jama'ar da tun Juma'ar da ta gabata ne 'yan ta'addar suka yi musu zargi a zagaye a garin tare da ɗiban mutane da dama. Faruk Muhammad ya bai aiko mana wannan rahoton game da wannan batu na Zamfara.
Dama dai ƙananan hukumomin Talatan Mafara da Anka da Bakura na makwabtaka ne da juna, kuma ƙauyukan da suka haɗa wannan ƙananan hukumomin ne 'yan ta'addan suka yi waje ne tare da sace mutane da watakila suka yi garkuwa da su ne don karɓan kuɗin fansa, kamar yadda mutanen yankin suke cewa.
To wallahi yanayi babu daɗi, dan yau ma aka kasuwar Damri yana faɗa ma yanzu haka kasuwar wallahi tana can cirma cirma, saboda yanzu haka barayin suna nan gab da Damri, wani gari da aka ce mutum ga sha daɗi.
To yanzu kai ina zaka?
Talatan Mafara.
Me yasa zaka je can?
Wannan hijira dole da ana na ƙwace iyali na kowa abin da na baro wallahi. Tunda yanzu haka mutumin da aka barayin nan tsakanin ranar Juma'a ranar 1 ga watan Agus kuwa yau suna riƙe da mutane sun yi 130 hannunsu.
Wani mazauni Bakura wanda ke cikin mutanen da suka yi tattara bayanai na yawan mutanen da 'yan ta'addan suka sace ya ce zuwa yanzu sun samu mutane sama da 50 da 'yan ta'addan suka sace, ciki har da mata.
To akalla ne sun yi mutum 100 mutanen da a hannunsu.
Tun wani lokaci abin ya faru?
Tun shekaran jiya ranar Juma'a wayewa Asabar ɗin jiya.
Ahmad Ɗanmanga shine mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara kan harkokin tsaro, kuma hiranmu da shi ta wayar tarho ya ce za su tantance tukuna kamin ɗaukar mataki. Kuwa makon da ya gabata ma 'yan ta'addan sun yi wa mutane sama da 30 kisan gilla a ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda ta jihar ta Zamfara bayan da aka ce sun amshe kuɗin fansa. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To ana zaman ɗarɗar a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya bayan da sojoji suka ƙaddamar da wani aikin rusau tare da tilastawa mazauna yankin barin wuraren da suke a zaune. A ranar Juma'ar da ta gabata ne sojojin suka tashi mazauna yankin daga mahallansu, abin da ya haifar da gunaguni. Hukumar bayar da agaji ta Najeriya NEMA ta ce akalla mutane 165 ne suka mutu, sai wasu 82 da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a sassan ƙasar a bana. Hukumar ta ce baya ga adadin mutanen da suka mutu, wasu 119,000 sun gamu da matsalolin rushewar gidaje ko lalacewar guraren sama duk da sanadin ambaliyar ruwa daga farkon shekarar nan ya zuwa yanzu. To a wannan Litinin ne wato masu gidajen sai da biredi za su tsunduma yajin aiki na kwanaki 2 na gargaɗi domin tilasta mahukuntan ƙasar Jamhuriyar Nijar sauran ƙorafe-ƙorafen su. Gabanin hakan dai waɗanda suka mallaki gidajen sai da biredin sun koka kan yadda aka fuskanci tashin farashin kayayyakin sarrafa biredin. Nan da watanni da suka gabata Nijar ta bankaɗo gidajen biredi kusan 100 da ba sa mutunta dokokin tsafta. To al'ummar Jamhuriyar Nijar sun gudanar da bikin 'yancin kan ƙasa wanda aka mayar da ita zuwa bikin dashen itatuwa tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar 2023 da kawo ƙarshen gwamnatin farar hula. Jihar Damagaram ce ta karɓi wannan bikin na bana ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani da ya mayar da hankali kan dashen itaciya. Gabriel Malam Cilo daga Damagaram.
Bikin na bana ya karkata akalansa ne ta hanyar dasawa da kuma yadda za a kula da itatuwan har zuwa girma. Mai Bukar Abubakar, magajin garin shiya ta huɗu ta Zindar, ya yi ƙarin bayani a kai.
Muna wa shugabanninmu godiya da suka gano menene mahimmancin kuka. Ganyenta abinci ne kuma hallo a yi magani da ita. Sai muka dangata ta da 'yar kamar farmasi ta gida wanda baka biyan komi idan ta girma.
An haɗa bikin na bana da karrama mutanen da suka yi yaƙin zuwa turawan mulkin mallaka, inda aka raɗa wa filin eka 50 da aka dasa itacen kukar sunan Sultan Ahmadu Ɗanbasa, abin da shugaban gwamnatin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya bayyana dalilin yin haka.
To da muka gane incin kan je kana yi ka ne, kuma mu mun san muna da matsayi cikin tarihi. Shi a mutanen ga da an kazana an ce Ahmadu Ɗanbasa bisa kai ga hanyar da ya gada ya gwada musu ba a yi muna juyin masa. Akwai maza da sun ka shuɗe, mazan da sun hidda sunan ƙasanmu Nijar.
Wasu daga cikin al'umma sun bayyana yadda suka ji da matakin dashen itatuwan.
Mun ji daɗin ta, musamman da shugaban ƙasa ya zaɓi jihar mu. Wannan abun ya mana daɗi ƙwarai.
Wannan itatuwa dai da aka shuka wannan na Trois sai mu ce da gudunmuwar mu a cikin 'yan ƙungiyar Scout, lalle wajibi ne ga duk wanda ya shuka ice a ce ya ba da mahimmanci wurin kulawa.
An daɗe ana dasa itace don yaƙi da hamada a ƙasar, amma ba a samu kulawar da ta dace ba, don haka ake buƙatar saka hannun kowa.
To sai a gafarce mu, wato Kabiru Muhammad Dan Bauchi ne ya karanto wannan rahoton. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Mahukunta a Maroko su yi wa al'ummar ƙasar gargaɗi game da tsananin zafi da ake fama da shi, wanda ya zuwa yanzu ya kai ma'aunin Celsius 45 a ma'aunin zafin. Bayanai sun ci al'amarin ya fi kamari a ƙauyukan Sidi Kasim da Sidi Suleiman da kuma Kurgiba. Ga Kabiru Muhammad Dabuci ɗauke da ƙarin bayani.
Tuni dai hukumar kula da yanayin ƙasar ta sanar da faruwan tsananin zafi wanda ya kai matakin maki 45 a ma'aunin zafi, sannan kuma hukumar ta ƙara da cewa zafin zai tsananta a yau Litinin da ka iya zarce wanda aka gani a baya. Kazalika hukumar kula da yanayin ta shawarci al'umma da su ci gaba da zama a gidajensu, musamman a yankunan da al'amarin ya fi kamari. Wannan irin yanayi dai ya sha bamban da irin na yankunan da suke kusa da gaɓar ruwa, duk da cewa birnin Rabat da Casablanca suna samun sassaucin yanayi da baya wuce maki 25 zuwa 27 a ma'aunin zafi. Morocco na cikin irin ƙasashe da ke fama da yanayin zafi lokaci zuwa lokaci, la'akari da kasancewarta a Sahara da ya haɗu da sauyin yanayi da ake fama da shi a duniya. Wannan dai ba shine karon farko ba da ƙasashen duniya ke yi wa al'ummarsu gargaɗi game da faruwar tsananin zafi ba a sakamakon sauyin yanayi, musamman a ƙasashen Turai da ba a saba ganin zafi mai tsanani ba.
To ƙasar Senegal ta ƙarfafa matakan tsaro a kan iyakokinta da makwabciyarta Mali domin kaucewa barazanar tsaro. Hukumomin Senegal sun ɗau matakin ne yayin da ake fuskantar ƙaruwar hare-harar mayaka masu ikirarin jihadi a makwabciyar ƙasar da kuma Nijar da Burkina Faso. Ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross Crescent da ke yankin Falasɗinu ta zargi sojojin Isra'ila da kai hari ginin shalkwatarta da ke Gaza, wanda ta ce ya yi sanadin mutuwar jami'anta ɗaya da kuma raunata wasu uku. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta PRCS ta fitar, ta ce sojojin Isra'ila sun kai harin ne da sanyin safiyar jiya Lahadi ta hanyar jefa makaman atilari kan bene na ƙarshe da ke ginin shalkwatarta. Ƙungiyar ba da agajin da ta bayyana harin da aka kai shalkwatar gininta da ke Khan Yunus, wanda ya haifar da tashin gobara, a matsayin na ganganci. Ƙungiyar ta ce tun bayan fara rikici tsakanin Hamas da Isra'ila a shekarar 2023, jami'anta da kuma ma'aikatan sa kai 51 ne sojojin Isra'ila suka kashe a yankin Gaza. Daga ciki akwai 29 da aka kashe su lokacin da suke tsaka da gudanar da ayyukan agaji. Shalkwatar tsaron Isra'ila ta ce tana nan tana bincike kan wannan ikirari da ƙungiyar ta PRCS ta yi na harin da ta ce an kai mata. Tuni da hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwarta kan yadda ake ci gaba da kashe jami'an ba da agaji a yankin Gaza, don haka ta buƙaci a gudanar da bincike na musamman kan lamarin.
To rahotanni daga Saudi Arabia sun ce mahukuntan ƙasar sun tasar da hukuncin kisa kan mutane takwas a jiya Asabar, galibinsu waɗanda aka samu da laifukan safarar muggan ƙwayoyi.